To akramakallah, ko za ka gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim, Unguwar Sanusi, Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, kasancewa ana cikin watan Ramadana, akwai mutane da yawa da suke fama da cuta kamar ulcer. To wani shawara za a ba su don ganin cewa sun kiyaye wasu abinci da suke ci a yayin wannan azumi na watan Ramadana?
To farko, shi wannan wata wata ne wanda ke ɗauke da lafiya. Amma matuƙar an kiyaye kuma an bi umarni na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shugaban likitoci, wanda duk magana da ya faɗa tabbatacciya ce, babu kaucewa a ciki. Bai taɓa magana ba da son zuciya face sai abin da Allah sanar da shi. Abin da ya shafi lafiya, an tabbatar mana da cewa azumi yana ba da lafiya sosai a sasannin jikin ɗan adam. Hatta da Turawa sun tabbatar da haka, manya-manyan likitocinsu sun tabbatar da cewa ko da azumin ba na ibada ba ne, inda za a jera sati 4 ana yi, to za a samu lafiya fiye da yadda ake tsammani. Balantana wannan azumi wanda Allah ne ce nashi ne, kuma zai saka a kansa, kuma ya ce garkuwa ne. Sannan Annabi ya ce ku yi azumi domin ku samu lafiya, sumu tasahhu, ma'ana ku yi azumi don samun lafiya. Bayan samun lafiya akwai abin da ya shafi ibada wadda kuma za a samu sakamako mai yawa a ranar tashin alƙiyama. Shi yasa ma aka tabbatar da cewa mai azumi lokacin da zai buɗe baki, akwai wata hikima da aka ce ya buɗe baki da ɗanyen dabino. Saboda ɗanyen dabino yana ɗauke da abubuwan da ake buƙata, yana ɗauke da calcium da kuma phosphorine da kuma magnesium da abin da ya shafi sinadarin da ake buƙata, su glucosin da sucrose, dukkansu akwai cikin ɗanyen dabino. Sannan yana ɗauke da vitamin A da kuma G da D, wanda dukkansu suna ƙarfafa gani da abin da kuma ya shafi lafiyar jiki da ma gyara ƙirji. To wannan tun daga nan ka tabbatar da akwai amfani sosai akan buɗe baki. Haka ma aka ce wajen suhur, in za ka yi suhur, ko da loma ɗaya ka yi amfani da ita, za ta baka lafiya domin ka samu nishaɗi a wannan yini ba tare da ka samu wahala ba. Saboda abincin suhur yana da albarka, ba don kuma don tunanin akwai addu'a ta Allah a ciki, sannan akwai addu'a ta mala'iku. So wannan shi kaɗai ya ishe ka game da samun lafiya. To kamar yadda kai magana, waɗanda suke fama da ciwon olsa ko kuma waɗanda za su iya ɗaukar olsa ƙarshen azumi, to za mu faɗi wasu abubuwan da za su iya zamowa amfani ga mai olsa. Idan mutum yana da olsa, gaskiya ana buƙatar ko lokacin da zai buɗe baki kada ya ci dabino shi, ana so ya fara amfani da madara wadda take kuma ba ta da tsami. Madara ko da ta gari ce a dama ko kuma ta ruwa, ya fara amfani da ita. Sannan bayan haka ana buƙatar shi lokacin da zai fara cin abinci, shi ma ana buƙatar ya ɗan yi amfani da ruwa ko kuma wani ruwan da aka dama kunu a cikinsu. So wannan duka za su taimaki shi kansa mai olsa. To sannan lokacin da zai yi suhur, ana buƙatar lokacin da za a yi suhur, akwai abin da ake buƙata ga shi mai olsa ya yi amfani da shi. Na farko dai ana buƙatar ya yi amfani da madara, kuma madarar ta zama mai kauri, ya yi amfani da ita. Sannan bayan ya yi suhur ana buƙatar ya ɗan samu ruwa ya sha, domin ba a son ya amfani da abu mai sitati ko wani abu mai yaji ko wani abu mai tsami, saboda tsawon yinin da zai yi akwai wasu sinadarai da za su dingi tashi waɗanda za su ba shi wahala har a kai azumin yana cikin wahala. Amma muddin ya kiyaye, in ma kamu ne, to a samu kamun wanda shike an dama shi bai da tsami, yana iya shan shi. Amma mafi yawa abubuwan da za su ke da sitati su ma in sun samu ne ga shi mai olsa, ya kamata a ce ya bari. Amma in yana so ya kai azuminsa ba tare da ya samu wahala ba, yana iya samun biredi da kuma ainihin madara yana sha yana tsomawa, ba da niyyar shayi ba, madarar dai kawai tare da biredi, ko yana gutsurar biredi yana sha da madara. To zai bayan ya gama ya samu ruwa ya sha, to zai tabbatar maka da cewa ya ini ba tare da ya samu wahala ba. So wannan ba ma ainihin mai ulcer ba, ko mutumin da ke saurin jin yunwa, idan har yana so ya samu sauƙin azumi a wannan yini, lokacin da zai yi suhur ana buƙatar ya samu madara tare da biredi, yana shan madara yana gutsurar biredi.
Bayan ya gama ya samu ruwa ya sha. So matsalar da ake samu kuma, kamar yadda nace, bayan azumi kaga wasu ulcer ta kama su ko kuma ciwon hanta, irin waɗanda in za su buɗe baki, suna buɗe baki sai kaga sun yi amfani da abu mai zafi ne, daga ƙarshe kuma sai su yi amfani da abu mai sanyi. To na ɗayan biyu, ko dai ka yi haƙuri ka yi amfani da mai sifa biyu. Mai sifa biyu shine wanda ya shafi sanyin kuma ya shafi zafi a lokaci ɗaya, lokacin da hanji suke buƙatar zafi kuma suke buƙatar sanyi. Shine kamar yadda muka ce, kana iya buɗe baki da dabino. Idan baka samu dabino ɗanye ba, ka yi amfani da busasshe. In baka samu ba, ka yi amfani da ruwa. In baka samu ba, ka yi amfani da madara. So in ka saba buɗe baki da wannan, za ka samu sauƙi. Amma in za ka sha ruwa mai sanyi, ba da daɗewa ba, ba a samu ko da minti 30 ba ka sha kuma abu mai zafi, to alal haƙiƙa ƙarshen azumi za a samu matsalar ƙirji ko kuma a samu matsalar hanta, wanda kuma za ka ga mutum lokaci ɗaya, wani bayan azumi ya samu lafiya mai amfani, wani bayan azumi za ka ga wata cuta za ta bayyana gare shi, saboda yanda ake buɗe baki ba a bi kamar yanda ya kamata a bi ba, shi yasa ake samun matsala. Kuma jibgar abinci bayan kawai an dawo daga ko kafin tahiya magariba, dukan shi yana cikin illa. Shi yasa ake so ka yi yanda Annabi ya yi: in ka ci ɗayan dabino ka sha ruwa, sai ka je ka yi sallah. Dabino yana fara aiki kusan minti 15, kamar yadda ruwa yana iya fara aiki cikin minti 10. So wannan ya sa akwai abin da hanji suke buƙata, suna maraba da lokacin da aka ci dabino ko kuma lokacin da aka ɗan samu wani ruwa mai sanyi, to hanji a lokacin suna buƙata. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taimakon mai azumi, kuma wanda ke fama da ciwon ulcer da kuma wanda ke son ya kare kansa daga kamuwa da ciwon ulcer. Fatan dai Ubangiji ya karɓi ibada mai tabbatar mana da alkhairin da ke ciki.